Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Jarumin jarumai Adam Zango ya amsa kirar fadar shugaban ƙasa. A iya cewa sakamakon suna da fitaccen jarumin fina-finan Kannywood Adam A. Zango ya yi biyo bayan muhimman rawar da yake takawa a fagen shirya fina-finan Hausa. Haka ya sanya idanun jama'a ya koma kansa, inda a dalilin haka ya samu karɓuwa a ciki da wajen Najeriya. Night.com ta rawaito a daren ranar Talata 29 ga watan Mayu ne aka hangi jarumin Gwaska Adam a wani babban taro da fadar shugaban ƙasa ta shirya, inda aka hange shi yana gaisawa da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo. Fadar shugaban ƙasa ta shirya wannan liyafar ne a bikin murnar zagayowar ranar dimokuraɗiyya na shekarar 2019, inda aka gayyaci fitattun jaruman fina-finan Hausa da na Turanci. A yayin wannan taro, mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo ya jagoranci manyan jami'an gwamnatin Najeriya wajen yanka kek na murnar cikar Najeriya shekaru 19 akan turbar dimokuraɗiyya. A wani labarin kuma, Hausawa mazauna birnin Paris, babban birnin ƙasar Faransa, sun gayyaci Zango zuwa ƙasar Faransa domin gabatar da wasa a murnar naɗin wasu shugabannin Hausawa a ƙasar. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. Na gode.